Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare, muna roƙonka da idan wannan ne zuwanka tashar nan na farko, da ka daure ka danna mana kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Yanzu yanzu muka samu wani labari dangane da Janar Muhammadu Buhari, wanda ya ƙara yin wa'adi akan wa'annan sababbin kuɗin, inda ya ce nan da ranar Talata za a daina karɓar wa'annan tsofaffin kuɗin, sai dai su zama yayi. Inda a gwamnonin jihohin Najeriya suka fito suka yi magana a kai, suka ce tabbas in dai aka ce daga ranar Talata za a daina karɓar tsohon kuɗi, tabbas talakawa za su shiga wani mugun yanayi kuma za su sha wahala. To, ta wani ɓarin kuma guda mutane suna cewa Janar Muhammadu Buhari ya yi wannan abun ne kawai don Tinubu kar ya ci zaɓen ƙasar Najeriya. Saboda shi Janar Muhammadu Buhari ya ce wannan jifan nan da aka mai da ya zo Kano da Katsina ma da ya je da aka mai wannan jifan, ya san da sa hannun Tinubu. Bayan kuma tireloli guda bakwai da aka kama da kuɗin Tinubu da ya kassara shi, Janar Muhammadu Buhari ya karɓa wannan kuɗin. A ta ɓari guda kuma mutane suna cewa Janar Muhammadu Buhari ya yi wannan abun ne kawai don kar Tinubu ya ci zaɓen ƙasar Najeriya. To, talakawa sun koka da wannan wahalhalu na yunwa da ƙishirwa da suke shiga, inda su ma 'yan bindigar daji da suka ga abun ba haza suke ɗebo kuɗaɗen da suke karɓa a hannun mutane, suke tare hanya suna rarrabawa mutane. Amma a yanzu a wani gurin tabbas ana karɓar tsohon kuɗi, don mutane da yawa sun ce. To, Majalisar Dattawa ta nan jihar Kano ta Majalisar Dattawa ta zauna ta kira Janar Muhammadu Buhari da ya zo wannan taron da za a yi, wanda a duk inda dai aka sani in dai Majalisar Dattawa suka kira shugaban ƙasa, ko a ina yake zai zo. Amma Janar Muhammadu Buhari sun kira shi, sun kira shi, ya ƙi ya zo akan wannan canjin kuɗi. To mai saurare, kar dai a sha'afa da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare.